In kika zama wa mijinki baiwa, zai zama bawanki bai sani ba. Karfe 1 na dare sai ki kina son ice cream, sai a ji shi yana fita da mota bubu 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 shi kadai. Saboda me? Saboda kin narke masa, shi ya narke bai san ya narke ba. To haka ake yi wa maza, amma mata da yawa waɗannan karatun ya gagare su. Sai ta ɗauka namiji wai da ƙarfi ake yi. Ba a yi wa namiji da ƙarfi, shi da dabara ne. Wato yadda mata suka ɗauki ake mulkan namiji, sun ɗauka yadda ake tuka keke ne ga ɗan koyo. Ɗan koyon keke idan ya riƙe kan, idan aka tura sai haka, in aka ce a'a sake mana sai sake haka, shi ya ɗauka da ƙarfi ne. Sai ya koya sai ya gane ashe ba ƙarfi ba ne, in ma ka sake shi wani lokaci baka ma riƙe ba iya tafiya. To su matsalar su suna riƙe namiji kaman koyon keke ne, shine da ƙarfi a lankwasa nan a yi tayi haka. A ba haka ake ba. Ana tuka namiji ne yadda ake tuka keke ga ƙwararre. In kika ɗan fara tashi ya hau hanya, ko kin sake kan ba zai fita a hanya ba. To shi namiji haka ake masa, amma mata da yawa karatun ya gagare su. Sai kisa shi namiji ba a yi da ƙarfi, wallahi da dabarbaru ne da waye da narkewa. Ki yi wannan, idan kika yi take zai fahimci a wannan a in babu ita akwai matsala. Ki kula me yake so, duk abin da yake so ki masa. In yana gwanin shan tea ne ki masa, in kunu yake so ki kai, ko kunun kanwa ne, daga kin ga haka aka ce mai gida bari a kawo kunun kanwa, je kicin ki hada masa. Idan yana bukatan in yana bacci a bari ya huta, ki tabbatar in ya kwanta ya huta ba a dame shi ba. Idan abinci da yake so ne yi masa. In bai son magana a wani hali, kar ki masa magana a wannan halin. Kuma kullum za ki yi magana ki yi murmushi, kuma ki riƙa masa gaye. Duk inda kika yi ya ga fanti fanti a layi, idan ya zo gida sai ya gane cewa ai original din a nan yake. Amma kada ya je kan hanya a yaudare shi ya dawo gida ya ji kina warin hayaki a kicin, ba za a shirya ba. So waɗannan abubuwa duka suna daga cikin matakan mallakan miji, sai an bi su da dabarbaru ake iya mallakansa.